اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala, muna godiya gare ka bisa wannan ni'ima da baiwa da kai mana tara mu a wannan masallaci mai albarka domin tattaunawa akan abin da ya shafi addinin mu da yin zumunci a tsakaninmu da junanmu. A bayan wannan, ina ba da haƙuri, ƙila abin da ake tsammanin za a ji daga baki na ba lalle ba ne ya faru, saboda yanzu na sauka daga mota, kuma tun safe na fito muna ta zirga-zirga, mun je Kafin Allah ga makarantar ku, muna can muka dawo, sannan na lallabo na ƙara sunan. Allah ta'ala ya mana albarka baki ɗaya. A gaba ɗaya zan yi amfani da ita cikin magana da Malam Umar Isa ya faɗa, tunda an ce minti 5 ne. Ya yi magana akan iyaye da kuma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake kanmu, wanda haƙƙin Allah nan shine ya gangaro har yana su iyaye su ma suka samu nasu. Domin duk wanda za ka yi biyayya, za ka kyautata musu tsakanin uwa da uba, kana yi musu ne saboda Allah ne ya ce kai musu. Biyayyarka ga Allah ya sa kake kyautata wa iyaye. Wanda ya ƙi bin Allah subhanahu wa ta'ala, ya toshe kunnen shi daga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ko in kula daga narkon da Allah ta'ala ya tattale ga waɗanda suka saba iyaye, zai iya saba wa iyayen shi bai damu ba. To ashe babban abin da ke gaban mu shine bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwar mu gabaki ɗayan ta ta kasance muna tafiya ne akan ibada. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi, ya ce nakan taso daga gida in taho masallaci, an ce duk taku ɗaya da mutum yayi za a kankare mishi zunubi, za a daga mishi daraja. Yace to ni ina so komawa ta gida daga masallaci in samu wannan darajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tattara maka su gabaki ɗaya. Ya yadda cewa tafiyarsa daga masallaci zuwa gida shi ma shiga cikin ibada. Kaga ashe rayuwar gaba ɗayanta mu ɗauke ta ibada ne. Ka fito daga gida zaka tafi wurin wa'azi, ibada kake yi. An tashi daga wa'azi za ka koma gida, ka ɗauka a ranka ibada kake yi. Ka fito daga gida za ka tafi masallaci, ibada kake yi. An idar da sallah za ka koma gida, ka ɗauka ibada kake yi. Za ka samu wannan lada. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa idan mutum ya kyautata niyyarsa, hatta bacci zai kwanta bacci yana cikin ibada ne. Shi sa suka ce wa lokacin baccin wanda ke da ilimi ya fi farkawa wanda yake jahili ne. Ma'ana shi mai ilimi yana da wannan tunanin, da haka zai kyautata niyyarsa, zai yi bacci ne saboda wani dalili, ko dai ya ƙarfafa kansa ya rage kanshi kasala in ya samu damar tashi cikin dare, ko kuma saboda wani abu da yake tattali na ibada. Wannan niyyar ita ta gyara mashi aikinsa, aikin da ma a asalin shi ba na lada ba ne, sai ka yi sai ka samu lada. Haka rayuwar mai uwa gabaki ɗaya ibada ce. To ibada tana da buƙatar kulawa da wasu sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko shine ikhlasi. Duk abin da aka ce ibada ne, to farko ka sami yi domin Allah subhanahu wata'ala. Sharaɗi na biyu, ka samu taba'a. Wannan abin da kake yi yayi ƙoƙari ya zo daidai da wannan suna na ƙungiyarmu, ai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ko abin da kake yi ka auna shi ka gani tsakanin mahanga ko ma'auni na Alqur'ani da hadisi, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu ne na bid'a. To idan ka tsallake wannan, ka samu mutaba'a. Na uku shine kyautatawa. Idan za ka yi aiki ana so ka kyautata shi. Kyautata aiki ɗan ƙanƙani yakan samar da ladar da ya fi aiki mai yawa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wani dirhami yana ƙoƙarin ya riga wasu dinarori shiga aljanna. Dirhami ɗaya sai an samu guda 20 sannan zai baka dinar ɗaya.
Amma Annabi ce ya ga wani dirhami ƙwara ɗaya yana neman ya riga wasu dinarori shiga aljanna. Me ya sanya? Saboda kyautatawa. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi wancan mai dirhamin ba shi da komai sai wannan dirhamin. Kuma tunda aka ce mishi Allah ake so a bawa, ya yadda ya bawa Allah ɗin. Wannan kyautatawa ana son ta akan komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbul 'abda al-mutqina amalahu. Lalle Allah yana son bawan da yake kyautata aikinsa. Zaka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu ga mun shiga cikin waɗannan siffofi. Abu na huɗu shine ƙoƙarin gujewa riya. Akwai bambanci tsakanin ikhlasi da kuma ƙoƙarin gujewa riya. Duk da idan aka samu wancan, abin da ke biyo baya shine riya take nema ta shigo. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk girman aiki idan aka bari ƴar ƙanƙanuwar riya ta shiga cikinsa, takan lalata shi. Ku yi haƙuri ƴan uwa, muna cikin wani zamani ne yanzu, social media. Da yawan muna ibada muna rusa ibada saboda neman sai mun tallata wani abu namu. Idan ka yi aiki, Allah ne zai ga aikinka, kuma Allah shi zai bayyana aikinka. Lokacin da kake ƙoƙarin bayyana aikinka, to kana ƙoƙarin rusa aikin naka ne, domin riya tana nema ta shigo ciki. Na ga wani, duk da bai nuna fuskar shi ba, yana tafiya haka alamu a cikin mota ne, yana bin layi layi haka, yana raba wa mutane kuɗi naira 10,000 goma haka. In an ba shi, in an ba mutum sai a tambaye shi, to me zaka ce? Zaka ce ai Allah ya saka da alkhairi ko Allah ya ƙara arziki, Allah ya kaza, ba za ka yi mashi wani addu'a ne. Wanda ya kamata ka yi aiki ne, ka yi ƙoƙari ka ga ya za a yi aikin nan ya ɓuya. Wanda shi ne abu na biyar, ƙoƙarin ɓoye aiki. Ƙoƙarin ɓoye aiki. Wannan gaba ya cika ko? To alhamdulillah. Na gaba da daman biyar nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.